Uwar 'yan bariki kashi na 43. Wai ku me kuka zama ne? Kowa kuɗi kuɗi? To wallahi yanzu na gane na yi hankali, kuɗi ba sa gabana. Yau Ubangiji ya nuna min wani darasi mai muhimmanci. Sakar idanuwa da baki su mutai, matuƙa idanuwanta ta gani take mafarki take, ba a zahiri wannan abin ke faruwa ba. Haɗe wani yawo ta ce, "Jar uban can, ta Jalila, me ya faru kika canza lokaci ɗaya?" Banza ta yi mata. Najatu ta shigo da sauri, ta tashi ta ce, "Dan Allah su mu ɗora min ruwan zafi, zan yi bahaya, idan na fito ina so na yi wanka." Tashi su ta domin bata san da me ta zo ba, ta ce, "Oke, bara na ɗora miki." "Yauwa, na gode sosai." Dafa ta ta ce, "Wallahi ba komai, ai wa kai ne." Fita ta ta shiga bayi, zama ta yi akan shadda ta lula duniyar tunani. Wannan kenan. Wallahi kin ban mamaki maman Na'ima. Kamata ya a ce ke zaki yi wani faɗa, amma yake aikatawa. Yanzu da wani abin ya same ku fa, ku zo kuna da na sani mara adadi. To wallahi daga yau sai yau, kar da ƙara ganin makamancin haka. Ke kuma ba na son wannan yawon, kar ki ƙara fita. Dududu auren saura kwana 2, amma saboda kin haɗu da wata uwa wata iri ko a jikinta, tare da ita ma kuke yawo. Ba wanda ya tanka mai a cikinsu, har ya gama faɗansa tamkar da tsuna yake. Fita ya ransa a ɓace. "Mummy, wallahi sai kin ƙara tashi tsaye akan daɗi. Ki ga fa abin da ya gama yi miki." Ni'ima ta faɗa tana kallon mahaifiyarta. "Bashi da ni. Ki dai kamar yadda ya ce, kar ki ƙara fita. To don Allah ki sa wa zuciyarki haƙuri, kar ki ƙara fita. Ba na son neman magana. Yanzu suna nan sun kasa kunne suna jiran me zai faru. To da yarda Allah sai dai alkhairi ya faru. Ni abin da har mamaki yake bani. Wai yaron nan har yau mun kasa cin nasara a kansa. Sai dai mu samu wani abu, wani kuwa ya fi ƙarfin mu. Kika ko sau ɗaya bai taɓa zuwa gidan nan da sunan zance ba. Shekaran jiya maman Fauziya sai da ta gama yaɗa min habaici. Kar ki damu. Idan fitsari banza ne kaza ma ta yi. Ina cewa ita Fauziya ba mai mataccen babur ne yake zuwa gunta zance ba. Wallahi kar ki damu. Su damun su masu kuɗi saboda girman su ba su zuwa zance." Kallon ta mummy ta ce, "Dan Allah, ai ni ban san haka ba. Wallahi ba sa zuwa." Ta faɗi haka. Tashi ta yi jin wayar tana ringin. Wani suna anti da sauri ta ɗaga tare da hawa kan gado. Karawa ta yi a kunne ta ce, "Hello, barka da rana." Daga can ɓangaren anti Jidda ta yi ƙasa da murya. Tamkar tana magana da mijinta ta ce, "Sweetheart, kin manta da ni?" Ya mutsa fuska ta ce, "Daddy ya hana ni fita. Tunda kin ga an kusa bikin nan, kamata yayi na zauna. Ni wallahi ba na son ma na ƙara wani abu saboda gyaran da na yi, kar ya tafi a banza." "Oke, haka ne. Ai an kusa ba. Ba gobe za a yi kwamu ba? Jibi ɗaurin aure? Yau Hajiya ma ta so. Ashe shegiyar nan Aisha hana ta zuwa makaranta. A baki da Ilham nake ji. Wai ne yawa uncle magana dan Allah me ya hana Mufida zuwa makaranta. Kin ga yadda na ji daɗi. Allah ne kaɗai na san gashin da take amsa. Amma da yake ita maiya ce, gashi nan ta ƙi kama gabanta. Yaushe za ta kama gabanta? Tana cin jarmiya. Ai abin da ya zama da ita kenan. Kin ga wallahi na tayi abincin da take samu take ci sai na hana ta cin sa. Kiɗin sto zan karɓa sai da izini na sannan za a ci shi. Idan kuwa mun hau kan mulki sai dai ta ga ana yi." Ni mata faɗa tana girgiza ƙafa. Cikin jin daɗi Anti Jidda ta ce, "Wallahi kin min daidai ta wajena. Ai ita kishiya ko jariri ce to na ƙafata tun kafin ta taso ta fara zuba miki dafi. Wallahi idan na tuna cewa ita ya fara aura kuma ba mamaki ya santa a matsayinta na ɗiya mace. Ki kwanaki fa idan Hajiya ta aike ta gurinsa, idan ta dawo sai ta yi wanka." Cikin takaici Anti Jidda ta ce, "Ki ƙyale ta, baya ki ce, kin manta wace ce ita? Yar karuwa ce fa, ubanta mashahurin ɗan daba. Ai kuwa ni wallahi sai yanzu na fahimta. Ashe ga dalilin da ya saka take wanka, dan a zace sun yi wani abu. Ashe kin gane, sai an jima ma yi magana ta chatin. Yanzu Ilham sun dawo." "Ok, sai an jima ne," ta faɗa. Haka tana kashe wayarta. Ajiyewa ta yi akan gado ranta duk ba daɗi. Ita babban burinta a yau ta ga ta fitar da Mafi daga cikin gidan nan, amma ba komai, wata rana za ta ci riba ne. Ai mace yawa mayya, miji ya nuna miki baya ra'ayinki amma ta zauna ga uban dukan da ya mata, amma shi ma duk a banza. Tashi ce tana kawar da wannan tunanin a ranta. Ta fito falo, rungume ta Sauda ta yi tana cewa, "Ai duniya, kin ji hijira, sai yau kika ga damar dawowa. Kin san yanzu auta yake ce min kin dawo da na zo shagon ɗan Bala." Murmushi Nima ta yi tare da riƙe hannunta suka shiga ciki. Zama ta ce, "Kwana da yawa." "Wallahi alhamdulillah, ya harkokin biki? Kusan sai na ji an kawo kuɗinki. Ya aka haihu a ragaya?" Dariya Ni'ima ta ce, "Me kenan kike nufi? Ban fahimta ba." Ajiyar zuciya Sauda ta sauke tare da kallon cikin idon Ni'ima ta ce, "Abin mamaki ya bani.
Wai sai jin an kawo kuɗin ki ne. Ashe dama baki ɗauke ni as a close friend ba? Abin da ya ƙara bani mamaki shine dama ba da Samir kuke soyayya ba? Ya aka yi zaki aure mijin ƴar uwarki? Ni duk ba wannan ba. Wallahi ranar da na ji kasa bacci ne. Kin san ina kishin ki. Me yasa zaki min haka? Turƙa shi. Ashe dama ke miƙiya ta ce ban sani ba. An yi na zata ke ce mace ta farko da zaki fara taya ni murna zan aure zaɓin raina. Zan yi aure. Na ce ke ce zan yi aure na ke ce raini. Amma sai ki buge da kishi. Lalle ma. To ni nan da kike gani na daina duk wani abu da nake. Dama ba rashin mahaɗi ne yake sawa nake bin mata. To yanzu na samu mahaɗi. Don haka idan ma wannan zance kika zo mi kwashe 'yan matan ƙafafuwanki ki fitar min. Aure kuma ba fashi sai na yi. Ajiyar zuciya Sauda ta sauke ta ce, "Oke, ba damuwa, amma ina mai tabbatar miki sai kin yi da na sanin korata wallahi. Sai na yi miki illa ta inda baki zato." Dariya Ni'ima ta ce ki da ita ta ce, "Na yi miki kama da wacce za ta ji tsoron barazana? Saboda kar fa ki manta wace ce ni. Idan ke yi ne kike kina tafiya, to ni a tafe nake ko da yaushe." Ba tare da Sauda ta ce komai ba ta fita fuwo. Da saurin mami ta bi ta da kallo. Bayan har ta ƙure ganin ta tashi ce daga falon ta shiga ɗaki ta ce, "Ke me ya haɗa ku da Saudat?" Mami, wallahi a ce yau Saudat bata bar gurin nan ba sai na fasa mata baki. Ashe dama Saudat ba ta son ganin ci gaba na? Wai dan me zan yi aure? Ban aure Samir ba? Ba shi ne saurayina ba? Nima ta faɗa haka ran ta ɓaci. Kan uba, dole ki faɗa ka. Dama kin naɗa wa shegiya doka don uban babanta. Ta zo ta ɗaura muku aure, ta zo ta ɗaura muku aure. Ni wallahi na zata murna ta zo ta yi miki. Da sauri Nima ta kalle ta tace, "Ga neman hanya mummy, ba ka gane maƙiyinka sai lokacin da ka samu wani abin alkhairi. Haka ne wallahi, gwara da kika fatattaki shegiya." Puff Ash wurin sa Ashim. Tun da safe da ya sa kafa ya fita, bata ƙara ganin sa ba. Bai bar mata inda ba, da ita ya tafi. Haka ta wuni jikinta duk ba daɗi. Gabanta na faɗuwa, musamman idan ta dubi jibi. Dubar haka, Ni'ima tana cikin gidan nan. Ta san zamanta ba zai haifi ɗa mai ido ba. Tana cikin wannan tunanin ne sai sallamar Hajiya tare da bakon ƙofar ta. Da sauri ta taso, sai dai me an kulle ƙofar ta ciki. Da alama ki ya saka da zai fita ya kulle ta. Leƙowa ta ta ƴar ƙaramar ƙofa ta ce, "Hajiya, yaushe kika dawo?" Sani da zuwa, an kulle ni. Kallon mamaki take wa ƙofar, ya kulle ta wato har yanzu Ash bai daina halinsa ba. Cikin takaici ta ce, "Ni dama tun da na ga bakin ban ganki ba, na san baki san da zuwa na ba." "Eh wallahi ban san da zuwan ki ba. San da zuwa Hajiya." "Yawwa, bari ya dawo sai mu yi magana saboda bani da ki ɗin faɗin nan." To Allah ya kai mu lokacin. Amin ya Allah, ta faɗa tana juyawa. Komawa mafi da ta zauna ta zuba tagumi. Ita dawowar da ta yi faɗin nan wallahi bata so ba. Gwara zamanta a kan Baba Gaji. Duk da rashin maganar ta wani lokacin suna hira, su yi wasa su yi dariya. Yanzu fa ita kaɗai ce. Sai ya dawo, idan ya dawo kuma ya ta abu ɗaya ko kunya baya ji. Haka ta wuni tana taɓuka tana tafka tana warwara. Lokacin girki ta tashi ɗan abin da za su ci ta samu musu mai sauƙi saboda tunanin da ta wuni da shi ya haifar mata da zazzaɓi. Jollof ɗin taliya ta yi, ta ji kayan lambu, ta ɗibi tata ta zuba wata a goma ta ajiye mai. Gama ci ta yi daidai lokacin aka kira sallar magariba. Tashi ta yi ta ɗauro alola, ta tada kabbara. Bayan ta idar ta daɗe tana kai wa Allah kukanta. Ci ta yi ana motsa ƙofar alamun buɗewa. Jingina ta yi da kujera ta mai da hankalinta akan ƙofar. Tura ƙofar ya yi bakinsa ɗauke da sallama. Ina ganin ta ya haɗe ragiyar sama da ta ƙasa tamkar ya ga wata sabuwar halitta. Haka ya ruga mata wani kallo da ya saka hantar cikin ta kaɗawa. Ƙasa ta da idanuwanta. Gabanta na faɗuwa. Ta rasa a wani ɓangare za ta saka Ash. Kowane lokaci canzawa yake, idan ya ga dama ya koma normal irin yadda mutane suke mu'amala da mutane. Wani zubin sai ya dawo mata abin tsoro duk da dama bata saki jiki da shi ba game da sabuwar ɗabi'ar da ya shigo mata da ita wacce bata saba ba. Shi ya saka a kullum take neman zaɓin Allah. Idan rabuwar su ce mafi alkhairi, Allah ya raba su. Idan zaman su ne alkhairi, Allah ya daidaita tsakaninsu. Da idan Ash ya sake ta, ba ta san da wani idon za ta kalli mahaifiyarsa ba. Idan ta tuna alƙawarin da ta yi mata, duk rintsi ba za ta taɓa gudarsa ba. Takan ji ba daɗi idan ta kasa cika mata wannan alƙawarin nata. Tana cikin wannan tunani ta ji ya ɗauke ta da gigitaccen maye ya ce, "Wallahi kika ci gaba da kai ƙara ta gurin mahaifiyata sai na yi bal da ke. Har ni za ki dinga kai ƙara? To na kulle ki, ki abin da kika ga dama." Dafa ƙuncin da ta yi tana ja da baya, jikinta na wani irin rawa. Kasa magana ta yi domin kuka ya ci ƙarfinta. Me ya saka mutane ba su da tausayi? Ƙalilan nan ke da tausayi a cikinsu.